Azumi na Ramadana. Huɗuba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa bayan haka, ya ku yan uwa musulmai, mu ƙara jin tsoron Allah, sannan mu ƙara zama masu da'a ga Allah mai girma da ɗaukaka, sannan mu kyautata ayyukanmu, musamman a wannan gaba ta ƙarshen watan Ramadana, domin ayyuka ana la'akari da ƙarshen su ne, ƙarshen Allah ta'ala yake ɗauka. Kada mu zama kamar wata mahaukaciya da aka taɓa yi, wadda za ta zo ta ƙulla saƙa, sai ta ƙulla saƙan nan ta yi ƙarfi, sai ta dawo tana warwarewa. Ma'ana, kada mu lalata ayyukan da muka yi a farkon azumi, a ƙarshen azumi, ta hanyar aikata ayyuka na saɓon Allah. Ya ku yan uwa musulmai, ku ɗauki wa'azi daga shigowar wannan watan na Ramadana da kuma zuwa ƙarshen shi ɗin nan, domin kamar ka ce jiya ne aka fara azumin nan, amma yau muna neman azumi na 23, har ya zo ya wuce. To yadda ya wuce ɗin nan, haka fa kwanakinka suke gudu. Da haka wata rana ba zato ba tsammani za a ga mala'ikan mutuwa ya zo ya ce kawo ranka. Da haka mu gyara ayyukanmu, ya ku yan uwa musulmai, domin kwanakinmu ne suke gaggawa, suna wucewa, suna barin mu ba komai sai abin da muka gabatar na ayyukan da'a. Ya ku yan uwa musulmai, yana daga cikin hikimar Ubangiji wajen shar'anta ibada, idan Allah zai ɗora wata ibada akan bayinsa, sai a bi a hankali akan mataki-mataki, sai a ce a fara da kaza, daga nan kuma sai a ce a yi kaza, da haka har sai a je wurin da ake so a ce. Haka Allah ta'ala ya yi a wajen shar'anta ibadu kamar sallah, kamar zakka, kamar azumi ɗin nan. Idan ka ɗauki zakka misali, da farko tun ana Makka, abin da aka ce a zakka, Allah kawai cewa wa aqimus salata wa atuz zakata. Ba a ce ga abin da za a ba da zakka ba, ba a ce ga wanda za a ba ba, ba a ce sai an mallaki kaza ba, ba a ce kaza ne za a cire ba. A lokacin nan sai ya zamanto zakka in ka ga dama ka cire daga dukiyarka, in ba ga dama ba ka bar dukiyarka, kuma in ka tashi cirewa ka cire da yawa ko ka cire kaɗan, da yadda kai ba za a zarge ka ba. Haka aka fara zakka. To ana nan ana nan sai aka tafi mataki na biyu. Mataki na biyu shine sai aka shar'anta zakkar fidda kai wadda muke magana a kanta, zakar kono ko zakar fidda kai, wannan sadaka da ake bayarwa bayan an ƙara azumi na Ramadana, mudu 4 akan kowane mutum. To sai aka kawo wannan. Wannan kawai ya faru ne a shekara ta biyu bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, shekarar da aka sanya azumi. Ita wannan zakka haɗe da azumi suka zo. Da aka wajabta azumi, sai kuma aka sanya zakar fidda kai. A Qais ibn Sa'ad, Allah ya ƙara musu yarda, yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da fidda zakar fidda kai kamun a sabkar da zakka ta rukunin musulunci. Lokacin da aka sabkar da zakka, sai manzo Allah bai ce komai ba kamar da zakar fidda kai, bai ce a daina ba, bai ce kuma a jika ba dai ba. Haka al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito. To ana nan sai aka je marhala ta uku, sai aka wajabta zakka ta dukiya, zakka ta kuɗi, zakka ta dabbobi, zakka ta ainihin a kayan noma, abin da aka noma. Sannan aka sanya nisabi, sannan aka faɗi irin mutanen da za a ba. Wannan shine mataki na uku na ƙarshe dangane da wajabta zakka. To lokacin da aka wajabta zakka ɗin nan, sai aka bar waccan zakkar fidda kai ɗin tana nan, ba a cire ta ba. Sai zaman to in an ƙara azumi, wanda Allah ya hore mawa sai ya cire daga cikin dukiyarsa. An kira ta da wannan suna na zakatul fitri domin ana yin ta ne bayan an ƙara azumi na farilla. Ibada ce babba wadda ake yin ta tsakanin waɗansu ibadu manya guda biyu, domin ana yin zakar da kai ne tsakanin azumi da sallar idi, ita tana tsakiya. Don haka ita zakar za mu ga tana da alaƙa da azumi ta wani gefen. Idan mun kalli gefen ta na alaƙa ta da azumi, an shar'anta ta ne don ta zama godiya ga Allah. Lokacin da ka cire zakar da kai, to kana yin godiya ga Allah ne da Allah ya barka har ka riski watan Ramadana, wadda wannan ni'ima ce babba. Sannan kuma shukura ne ga Allah ta'ala da ya shiryar da kai, ya baka iko kai azumi ɗin nan. Yanzu akwai musulmin da baya azumi, amma kai Allah ya baka iko kayi, kayi qiyamul layli, kayi tahajjud, kayi karatun alqur'ani, kayi kaza, kayi kaza na ibada. Ni'ima ce.
To sai kana gode ma Allah da ya baka iko kai waɗannan ibadun, sai a ƙarshe kana ɗaukar sadaka kana yi don ka nuna godiyarka ga Allah mai girma da ɗaukaka. To kuma dama Allah ta'ala ya umarce mu da mu gode ma irin wannan, yake cewa walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi dan Abbas aka ce wata rana ya yi huɗuba a masallacin Basara a ƙarshen azumi, sai yake cewa akhriju sadaqata saumikum, ku cire zakkar azuminku. Ashe kun ga wannan ya nuna mana zakkar tana da alaƙa da azumi ta wannan gefen. Gefe na uku inda take da alaƙa da azumi, ita zakkar tana matsayin kafara ne na 'yan kurakuran da kai a cikin azumi, 'yan laifuffukan da kai cikin azumi da kasawarka. To sai a ɗauki ladan zakar da kai sai a yi maka faci, sai a cike maka su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an farlanta zakar da kai ne, ko kuma Abdullahi dan Abbas yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakar da kai dan ta zama tsarkakewa ga azumin da aka yi, dan ta zama tsarkakewa ga azumin da mai azumi yayi daga allagawu da arrafas. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Sannan zakar da kai tana da alaka da sallar idi. Alaƙa ta da sallar idi shine ita ranar idi ranar farin ciki ne, da haka ana son kowane musulmi a ranar a gan shi yana farin ciki. To in ya zamanto wane bai da abinci a gidansa, wannan zai rage masa farin cikin da zai yi. To sai aka ce ku masu shi ku ɗauka ku bashi, don ya zama wannan ranar yana da abin da zai ci a gidansa, wannan sai ya ƙara faɗaɗa farin cikinsa. Wannan shine alaƙar ainihin zakafin da kai da sallar idi. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wa du'umatan lil masakina, ita zakar da kai abinci ne ko wata sadaka ce ga ainihin miskinai. Dangane da waɗanda ake baiwa ita, in ka cire zakar zaka bayar, wa zaka ba? Ana ba miskini ne, mabukaci. Ita ba kamar zakka ce ta farilla ba. Ita zakka an faɗi wanda za a ba a cikin Alƙur'ani, group ne na mutane guda takwas. To a wajen zakar da kai ba su ake ba ba, duk wanda yake miskini. Idan an ce miskini, ana nufin duk mutumin da a gidansa, a sto ɗin abincin gidansa, bai aje abincin da zai mai shekara guda ba, sunan shi miskini, ana iya baya zakar da kai. Mun gane wannan bayanin? Kaga in ka ɗauki wannan fassarar, duk wanda kenan ina ji za a bashi zakar da kai. Dan ina ji a nan ba wanda ya aje abincin da ya shekara guda, in ba Malam Muhammadu ba, na ga yana ta kallora. Wannan shine wanda ake ba zakar da kai. Sannan abin da ake fitarwa shine ana cire duk abin da sunansa abinci, da shi ake yin zakar da kai. Ana yi da gero, ana cirewa da dawa, ana cirewa da shinkafa ko masara, da su ake yin zakar da kai. Idan Allah ya hore ma, kana ya sayan shinkafa ka bayar, yayi. In Allah ya hore ma, sai ka sai masara sai ka raba da ita, yayi. In Allah ya hore ma, ka sai gero ko alkama, duk abin da sunansa abinci, to da shi ake cire zakar da kai. Wannan shine ƙarshen huɗuba ta farko. Huɗuba ta biyu, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai huɗuba take cewa lokacin da ake cire wannan zakar da kai tana da lokuta guda biyu wanda za ka iya cirewa. Akwai lokacinta na wajibi, lokacin da in ya zo dole ka cire. Wannan lokaci shine ranar azumin ƙarshe, faɗuwar rana zuwa fita alfijir. Mun gane? Daga nan har zuwa kafin a dawo daga sallar idi. Misali, yau an ce an ga wata, gobe sallah, to tun daga wannan yammacin kana iya cirewa har zuwa gobe da safe kafin a ta idi, duk kana iya cirewa. Da ka bari an sallama sallar idi baka cire ba, to lokacinta ya wuce. Yanzu ko ka ba da, ba da kafin da kai ka ba da ba, manzo Allah ya ce sadaka ce ta abinci ka ba da, kuma dole sai ka cire ka ba da din in kana da shi. Lokacinta kuma na biyu shine lokacin halaccin ba da ta. Ya halatta ana iya ba da ta ya rage kwana 2 a yi sallah. Kenan ana iya ba da ta a ranar 28 ga watan Ramadana, ranar da muka kai azumi na 28, kana iya cirewa a wannan ranar ka ba da. Wannan kau saboda an samo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Wani lokaci suna ba da ta a wannan lokacin. Me hikimar a ba da ta a wannan lokacin? A baya mun yi bayanin cewa ana ba da ta ne don talaka ya samu abin da zai yi abinci a gidansa a ranar Idi. To sai ka kai mashi a ranar Idi din, kun ga yaushe har ya sarrafa wannan abin har aka zo aka yi abinci da shi, zai wahala, musamman in masara ce ko dawa ko gero. Amma an ka bashi ya rage kwana 2, wannan zai bashi dama a kai surfe in ta masara ce, a kai nika in ta masara ce, a samu kuɗin da za a yi ce wani a yi miya da sauransu. Kagan ka bashi kwana 2, ya rage, ka bashi dama wadda zai iya shiryawa. Da haka malamai suka ce musamman ma irin wannan yanayi wanda muke ciki na kunci, babu laifi idan an gaggauta cire ta ya rage kwana 2, don wanda za ka ba ɗin nan ya zamanto cewa ya samu abin da zai yi hidimar sallah. Wa ake cire mawa? Duk wanda yake musulmi, duk wani musulmi ana cire mai zakar da kai. Ɗa ne ko bawa, namiji ne ko mace, tsoho ne ko yaro, ana cire mai zakar da kai. Mai gida zai cire ma kansa, sannan ya cire wa matansa, sannan ya cire ma 'ya'yansa gaba ɗaya. Ko yau aka haifi yaro sai an cire mai zakar da kai. Ko yau 29 ga wata, a ce yau ne 29 ga wata, in aka haifi yaro rana bata faɗi ba, to yana cikin waɗanda za a cire ma zakar da kai. Haka idan mutum ya mutu ranar sallah da asuba sai an cire mashi, saboda ya zo lokacin da ransa. Yana da kyau bi kiyaye wannan. Sannan idan akwai wani a gidanka wanda ba ɗanka ba ne ba, amma kai ne mai kula da shi, kai ne mai ciyar da shi, za ka cire mashi a kanka. Sannan idan kana da masu yi maka hidima a gida, su ma duk kai ne za ka cire musu. Ba a cire ma ciki. Idan mace na da ciki, to ɗan da ke cikin cikin nan ba a cire mashi. Da haka ciki ba a cire mashi, Allahumma sai dai in an haife shi ne a rana ta ƙarshe a watan Ramadana kamar rana ta faɗi, kamar yadda bayani ya gabata. Idan mutum ya manta da zakar da kai bai fitar ba har aka dawo sallar Idi, malamai sun ce babu laifi, saboda mai mantuwa ana ba shi uzuri a musulunci, sai ya maza maza sai ya cire ta da zara ya dawo daga sallar Idi. Sannan ya halatta mutane da yawa su ba mutum ɗaya zakar da kai. Ni na kai mawalan wani, kai ma ka kai mashi, wancan ma ya ka shi ɗaya ne amma mutum 10 su haɗa mai, ya halatta, babu komai. Ya halatta kuma kai ɗaya ka raba zakar da kanka, kai ɗaya ka fidda da kai da iyalanka, sai ka ba malam wane a ciki, ka ɗibi wani ɓangare ka ba malam wane a ciki, ka ɗibi wani ɓangare ka ba malam wane a ciki, duk ya halatta. Ko a dunkule a ba mutum ɗaya, ko a rarraba, duk yadda aka yi yayi, zakar da kai ta yi. Sai dai abin da aka fi so a kalli manufar shine duk abin da za ka ba mutum, to ka ba shi abin da akalla zai ishe shi ya sarrafa ya amfani da shi a matsayin abinci a wannan rana ta sallah. Ya ku yan uwa musulmai, a ƙarshe huɗu ba ta ce to azumi dai ya zo ƙarshe, azumi ya zo ƙarshe, amma har yanzu ga wanda ya sakaci akwai sauran lokaci. Muna da sauran kwana 7 ko wani abu kamar haka nan. Ko da ba kai komi ba a bayan nan, to wannan lokacin da ya rage maka dama ce, in yanzu ka tuban ma Allah ka gyara, to insha Allah ta'ala za ka shiga cikin wanda za a yi magafara. Da haka muna kira ga wanda suka yi sakaci tun daga farkon wata har zuwa yanzu ba su yi waɗansu ayyuka na musamman ba, akwai sauran lokaci, muna da sauran kwana 7. To kwana 7 nan ka mai da al'amarin ga Allah, ka tuba, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi uzurinka, kuma Allah zai sanya ka cikin waɗanda zai marahama. Idan kuma Allah ya taimake ka, kayi gamdakatar, kayi abin da ka iya, kayi karatun Alkur'ani, kila kana da sabka 3 yanzu, kayi salloli na nafila da kai ake tarawi kullum, ka tsaye da azumin nan, kaga wannan abin farin ciki ne. To kar ka nuna kasawa, yi ƙoƙari ka daure ka cije a ƙarasa azumin nan da kai, a yi tarawi, a zo a yi tahajjud, a karanta Alkur'ani, a hana idanuwa bacci. Manzan Allah baya bacci goman ƙarshen nan. Saboda me? Saboda a cikin goman ƙarshen nan ake samun daren Lailatul Qadr. Sannan ya ku yan uwa musulmai, a nisanci saban Allah a ranar Idi. Duk wani aiki na saban Allah a ranar Idi ka kusance, ka nisance shi, domin in kai haka kama Allah butulci, kama Allah butulci. Allah ya raya ka, kaga azumin Ramadana ya wuce, yanzu ka koma saban Allah, wannan butulci ne. Amma godiya ga Allah shine a ƙara ayyuka na ibada a ranar sallah. Idan kai haka sai Allah ya ƙara maimaita maka ni'imomi masu yawa.
Wa ista'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wannan shine ƙarshen waɗannan hudubobi. A ƙarshe muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya raya mu waɗannan kwanuka wanda suka rage a watan Ramadana, ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Ayyukan da muka yi na ibada a ciki tun daga farko har zuwa ƙarshe, Allah muna roƙonka, Allah ka karɓe su ya Allah. Allah, ayyukan da muka yi 'yan kaɗan, Allah ka karɓa ya Allah, ba don halayenmu ba. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda za ka yi magafara a wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda za ka yi marhama a wannan wata. Allah ka sanya mu cikin bayinka a wannan wata wanda za ka yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda za su yi farin ciki da wannan azumi na wannan shekara a gobe kiyama. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir Allahu li wa lakum.